ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 24 ga watan Muharram, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan tara shekara ta 2021. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana abubuwan da suke lalata zuciya, ɗabi'o'i, ayyukan da suke lalata zuciya. Za mu tashi ainihin aiki na biyar ko ɗabi'a ta biyar, mummunar ɗabi'a ta biyar. Wato mun raba littafin kenan. Al-ishqu, al-ishqu, Allah ya tsare mu da shi. Malam zai ma tarifin sanan gaba duk zaka ji. Shine wato tsananin so na jaraba, aka fasara shi da haka yayi, ko tsallake iyaka akan so. An gane ko? Tsallake iyaka akan so, son da zai haifar ya jaza maka, an gane, nisanta daga soyayyar Allah. To shine duk dai za mu ji ma'anarsa nan gaba kamar yadda zai mana babi akai. Muqaddimatun muqaddima. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu, Allah ya salati da sallama ala ashrafil anbiya'i wal mursalina, ga mafi ɗaukakar, an gane, annabawa da jakadu. Akwai bambanci tsakanin anbiya'u da mursalin ko? Eh, bambancin shine nabiyi wanda aka aiko shi ya ainihin isar da saƙon Allah, amma ya ɗau littafin da ya gabata na annabin da ya shige ya ci gaba da wa'azi da wannan littafin. Rasulu ko mursal shi kuma wanda aka aiko shi zuwa al'umma, amma aka ba shi littafi sabo nasa. Wannan shine cikakkiyar ainihin wato mai bambanci. Wanda ya gama saɓani wannan karɓi da wannan saɓani shine wanda kamar asharawa suke faɗe a ce ma wai annabi shine wanda aka aiko shi a karan kansa, wai ko matansa ma ba zai wa'azi ba. Kaga malamai ma sun fi su daraja kenan, ko ba haka ba ne? An kiyaye daga ko rasuli shine wanda aka aiko shi aka ce isar da sako. Wannan tarihi ka je shi waje guda babu ba shi ba ne mala. An gane, wannan shine bambanci kawai. An gane, annabi da ar-rasul dukkan su an aiko su su yi wa'azi, an gane, su yi kira zuwa ga Allah. Kurun bambanci, annabi littafin annabin da ya gabata, an gane, kamar yanzu bani Isra'ila, an ga an aiko annaba da dama ya ce su ɗau attaura ko su ɗau Linjila su ci gaba da wazi da ita. Ina fata an gane, ba a bashi wani littafi nasa ba, wannan shi ake cewa nabi. Shi kuma wanda aka aiko aka bashi wani littafi na musamman, an gane, kamar da aka annabi an bashi Qur'ani ko an ba wannan Zabura, an ba wannan attaura da shau, to wannan su kuma sai kira su rasulu. Wannan shine bambancin da Imam al-Alusi yayi, kuma shine mafi yawan malamai suka ɗauka. Ala ashrafil anbiya'i wal mursalina, a bisa mafi ɗaukakar annabawa, wal mursalina da ma'aika, nabiyina annabinmu Muhammadin, sai zama mai badali ne kenan. Sai ka ce nabiyina kai makisara, Muhammadin ma kai makisara, saboda ala ɗin can, ala asharafil anbiya'i wal mursalina. To in ka tashi nan sai ka ce nabiyina Muhammadin. In ka ga dama ya halatta ka ce nabiyuna Muhammadun, ya halatta. Za ku koya duk ana huwana, ko kai itiba'i ko kai kada'u. In kai itiba'i akan ala, to sai ya zama nabiyina badali ne a nan, ka ƙara canza shi ne daga kan asharafil anbiya'i wal mursalina. An gane, kamar ka ce ne, an gane, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin, ka ɗauke asharafa ɗin. To kaga aya ala ɗin nan ita take aiki, sai yasa aka ce to kai ittibai kenan. An gane, ya zama adafi ne, ya zama ainihin wato in kaga dama kuma ka iya cewa ainihin wato kai kadau. In kai kadau abu biyu zaka iya yi, ko kai man rufu'a sai ka ce huwa nabiyuna Muhammadun. Wane ne asharafal anbiya'i wal mursalina? Shine annabinmu Muhammadu. To a nan wajen in ka ce zaka yi irin wannan fasara, ka ce shine, to a nan zaka kaddara huwa. To sai isa wannan li'irabin sai kai marme, sai kai mar rufu'a, sai ka ce nabiyuna Muhammadun. In ka ga dama zaka yi mafataha, nabiyuna Muhammadan ala asharafil Anbiya'i wal mursalina. Amma kawai in ka zo nan kuma sai mu ji ka ce nabiyana Muhammadan, ya halatta. Shi kuma nan ka kaddara a ani kenan. Ala asharafil anbiya'i wal mursalina a ani nabi, dole kai mafata in ka kaddara a ani. An gane? A nan wajen baka ittiba'i ba kenan, ka yi kada'u, sai ka ce a ani nabiyana Muhammadan. Kuna ganewa? Duk ya halatta. Dole na fayyace muku ne don gurguje wani yayi, ko ba haka ba ne ku ce malam mu ba haka ake ba, ko ba haka ba ne, kuma duk za ku koya muku anahu. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa alaikum assalam.
Nawa ce malam, ni ƙarin hasken da nake buƙata shi ne, Rasul shine manzo ko?
Yawwa, ar-rasulu.
Shine wanda aka fara aikowa, ko aka aiko su da littafi.
A'a, ba aka fara aikowa ba,
Shi kuma nabiyu shine wanda suka aiko da wanda ba a bashi ba, ba a bashi.
aka bashi littafi. Annabiyu wanda ba a bashi littafi ba. Eh, kawai ba a bashi littafi ba, sai aka ce ya ɗau littafin annabin da ya shige, ko kuma ya wa'azinsa aka ma da neman wahayi, ko kuma ya ɗau littafin annabin da ya shige ya ci gaba da koyarwa da shi. To su ne kaga yawa haka annabawa sun fi yawa ma akan mursaluna. Yi sa aka an ce annabi ya inganta a hadisi sahihi 124,000 ne annabawa. Albani ya inganta hadisin. Su ko mursaluna 313. To kaga ka ce mursaluna rusulu sunan da aka ba su littattafai kenan. Ina fata an gane. Su kuma annabiyuna sun fi yawa. Ina fata an gane ko? Eh, Albani ya inganta hadisin adadin nan nasu da aka faɗa cewa 124,000. Ka gane bambancin ko? Allah ya datar da mu. Wala aku dan bari mu karasa. Ko kai mata ka tana da muhimmanci ne.
A nan na ji ka ce akwai annabawan da aka suka amfani da Attaura, wanda suka amfani da Injila. Shin akwai wanda suka amfani da Injila ne bayan Annabi Isa?
Da ban sani ba gaskiya. Ni dai na baka misali ne, amma ban sani ba. Ban san annabawan da suka yi amfani ma da waɗannan ko a Taura ko Linjila ba. An gane ko? Eh, ni dai misali ne ma. To amma dai kaga mun san cewa Annabi Isa shine na ƙarshe. Wataƙila bayan sa babu annabi. Na fatan ka fahimce ni. To amma bayan Annabi Musa fa yanzu haka da annabawa tuni. Ka kiyaye da kyau ko? To amma kuma annabawa amma gaskiya ban sani ba. Ba mu da labarin ga wani annabi da aka yi ko bayan Annabi Musa kuma ga littafin da ya amfani da shi. Amma dai misali na baka. Ka kiyaye da kyau yawwa. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, bayan wannan ya gabata, fa innal qalba salima, malam ya ce kaga zuciya kubutacciya, la takunu lahu lazzatun, ba ta zamantowa tana da wani jin daɗi, tammatun, jin daɗin cikakke, wala surun, zuciya kubutacciya ba ta samun farin ciki haƙiƙiyun na haƙiƙa illa fi mahabbatillahi subhanahu. Allah kai mana arzikin sai a cikin soyayyar Allah. Duk zuciya salimiya, kuma ka san ba mai shiga aljanna illa man atallaha bi qalbin salimin. Allah ka ba mu. Allah jama'a kuna ganewa? Alqalbu salim, zuciya kubutacciya wato tsarkakakkiya, ita ce wacce ba ta jin gardi, ba ta jin daɗi, ba ta samun farin ciki, gangariyan farin ciki na haƙiƙa, illa fi mahabbatillahi subhanahu wa ta'ala, sai a cikin soyayyar Allah. Wa taqarrubu ilaihi, sai da kusantuwa zuwa ga Allah, a nan take samun farin ciki da jin gardi da daɗi. Bima yuhibbu, cikin abin da Allah yake so. Wal i'radu, sai da bujirewa, ita ce zuciyar da take bujirewa an kulli mahabubin suwahu, daga dukkan wani masoyi in ba Allah ba. An gane ta? Wannan ita ce zuciya salimiya. La ilaha illallah. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. An gane? Ita ce Yusufan da bayani kantawa a wata waƙa ta da yi, wani diwani nasa da yi, ko sunan diwanin Sa'adatu me ko almenene na mata da yi sunan kasidar tana da yawa, dan da mun haddace kasidin da yawa a ciki. Yana cewa za a muni uhibbu hindan wa mayya, ya ce wa qad ata za'imuna shay'an fariya, ay mali hindin wala limayyin nasibun fi fu'adi mri'in ahabba an-nabiyya. Aji wannan gaskiya ne, shine maganar wannan hakikar abin da yake mana. An gane? Za'amuni uhibbu hindan wa mayya, wai suna zaton ina son Hindu da mayyu. Mayyu ziyada ake nufi. Wata balarabiya ce da aka yi ta a Misra, wata yan jarida ce kyakkyawa ce ta ƙarshe. Na taɓa ganin hotonta a kamus tunda yar kwanan nan ce. Suma Abbas al-Aqad, Aqad, Aqad, Abbas Aqad, waɗannan udaba ɗin na adab, an gaje karanta adabin ainihin wato al-asrul hadis, Idan ka je karanta larabci, za ka karanta asar al-hadith, duk za ka karanta su, duk za ka karanta tarihin waɗannan mawaƙan. Ina fatan an gane. Sai da wani mawaƙi ya diwani ƙato, an gane ko, ƙaton diwani ya na manci mawaƙin akan ƙaunarta da san da yake mata, amma ba taɓa ba shi amsa ba. Ta ce ina son ka ko ba na son ka, ba ta taɓa yi ba. Har sai da ya rinka cewa ke ƙulun fa'ali auyin fajiri la taqifi mislal mismari, ni ki ce kina so na ko ki ce ma ba kya so na, zan ji gardi a zuciyata, zan ji daɗi. Kike tsaya, kar ki zama min kamar kusar da aka buga ta lauyi. Ka san kusan aka buga ta ta lauyi ba ta da amfani, dole sai an cire ta, dan ba za ta shiga ba kuma ga ita lauyi, da kuma kana buƙatar ki cire ta daga wajen. To la taqifi mislal mismari ita ce ake ce mata mayyu ziyada. Sanda ta mutu, da wani mawaƙi a duniya ya ji labarinta, ya ce da Allah kada binne ta, ina son zuwan ganta. Sai da ya tattake, da ya zo ya ganta, ya ce ya cancanta a soki. Ya ce wani da ainihin wato ya haukace kan sanki, ya ce ya cancanta. Da Allah ana ganewa ko? Saboda haka ana kaddara ta, ana saba misali ta wajen kyau. Ana mayyu ake ce mata mayyu ziyada. Shine Yusuf an-Nabhani yake cewa za'amuni suna zaton wai uhibbu hindan wa mayyan, ina son Hindu da mayyu. Laqad atazaimuna shay'an fariya. Yace gaskiya waɗannan sun zo da kirkiran ƙarya, kiran ƙarya ta ƙarshe sun zo da ita. An gane ko? Ai mali hindin wala limayyin nasibun, Hindu da mayyu ba ta samun rabo fi fu'adim ri'in, a cikin zuciyar mutumin da ahabban nabiya yake son annabi. Duk mutumin da yake son annabi bai kamata ya ce a zuciyarsa akwai son ya wata mace ba. Ya annabi wata wace ce mayu, wace ce Hindu, an gane, da 'ya'ya, an gane ko, da iyaye, an gane, da mutane, da mata, da duk gaba ɗayansu ajiye su ake a gefuna. Annaba ake ɗauka da Allah a sa a tsakiya, shine mutum da ake ma. To zuciyar take salimiya tana sa soyayyar Allah a tsakiya ne, tana sa soyayyar annabi a tsakiya ne. Soyayyar waɗannan sai ka zo ka sa su a gefe, ta babanka, babarka, matarka, jami'u. An gane ko? An gane, ya kaso ne fiye da gaba ɗayan mutane. Ko ba haka annabi ya ce sai na Umaru ba? Ko ba haka ba ne ko? Eh, sai ka so ni fiye da jami'un nasu ma. Ya ce ya Rasulullah, to yanzu na son ka fiye da kowa. Ya ce al'ana al'ana ko? Sannan yanzu zuciyarka ta zama mai so na, ta zama cikakkiyar ƙauna. Shine abin da malam nan yake gaya mana. Zuciya kubutacciya wacce ta tsarkaka, take jin gardi da daɗi, an gane, da farin cikinta a soyayyar Allah ne da soyayyar annabin Allah, ta bujirewa duk wani Allah. Wannan ita ce kubutacciya. An sai mu roƙi Allah, Allah ya ba mu zuciya kubutacciya. Ina fatan an gane. Gashi can kuwa a cikin addu'ar annabi, wataƙila ya mun yi ta ko, addu'ar nan da yake cewa wa as'aluka qalban saliman, da buƙata a ringa roƙon Allah kenan. A addu'ar can da ya ko Allahumma me Allahumma ku tuna mun mana, mun yi ta kwanan nan. Allahumma ita fa wacce aka ce mujibatar rahmata kidancan, ai a cikin ta ne. An gane ko? Allahumma me farkon ta nake so ni in tuna. Allahumma inni as'aluka, farkon ta nace ai ni ita ce dai a cikin yana cewa wasalika qalban saliman wa lisanan sadiqan. Da buƙata a ringa roƙon Allah qalban saliman. Kun ji qalban saliman, Allah ka ba mu ita. Ita ce wacce in ga farin cikinta, soyayyarta, an gane da kyau ko, gardin jin daɗinta da farin cikinta akan ƙaunar Allah ne, an gane, da ƙaunar annabin Allah, da bijirewa duk wani Allah. Wannan muka wa hadhihi mahabbatu, wannan soyayya da muke ma maganarta, hiya haqiqatu shahadatu tauhidi, ita ce haqiqar shahadatu tauhidi. Dan ka faɗa a baki ba a samu haƙiƙar ta ba, ina ita ce wannan so a ce zuciyarka babu kowa sai Allah, kowa a gefe yake, an gane, ka bujirewa kowa, kullu masu wallahi, duk wanda ba Allah ba yana gefe. To shine haƙiƙar ka fahimci ainihin shahadatu tauhidi da ake ce ta mata la ilaha illallah. Wa hiya millatul khalil Ibrahim, ita ce addinin Annabi Ibrahim khalilu. Ka san dalilin da aka sama Khalilullahi? Saboda duk zuciyarsa babu son wani ba Allah ba. Shine ka'ida, kowa a gefe yake, kowa baka ji annabi bai ce ni ma law ittakhastu ko ahadan khalilan lattakhadtu Ababakarin khalilan. Na ga ma kowa a gefe ake sa shi, Allah kaɗai kake sa a tsakiya. Ita ake ce mata hulla, soyayyar da ka sa ta a tsakiya. An gani, annabi ma ya ce ba na yi wa kowa sai Allah. Kai ma kuma ka ake buƙata, kakkai wa kowa ita sai Allah, sai annabin Allah. Law takhastu khalilan, an gane, lattakhadtu Aba Bakrin khalilan, dan ya cancanta a riƙe shi.
tsakiyar zuciya, amma a gefe yake shi ma. Allah kaɗai ake sawa. Shine millati Khalil Ibrahim, da dalilin da Allah ya ambaci Annabi Ibrahim da Khalilu. Wa sunnati khatimul mursalina, ita ce sunnar cikamakin annabawa Muhammadin, Annabi Muhammadu. Dan shi ma Khalilullahi ne. Kafin ya rasu Annabi sai da ya jaddada mana, sai da ya gaya mana, ya ce Allah ne ma ya riƙe ni Khalilu kamar yadda ya riƙe Annabi Ibrahim Khalilu. Ya samu wannan matsayin saboda babu kowa a zuciyarsa sai Allah. Abu ne mai wahala malam jama'a, dole yasa sai an hada da addu'a. An gane, wa as'aluka qalban saliman. Wa inna min a'zami ma yufsidul qalba, malam ya ce yana daga mafi girman abin da yake lalata zuciya, wa yubu'iduhu, yake nisatar da zuciya, anillahi, daga Allah madaukakin sarki, da ul ishqi, ciyo na ishqu. Wa iyyazu billahi, Allah ya tsare mu da shi. Shine tsananin jarabar san ya mace wacce bata halatta maka so ta ba, dan a nan ishiku yake. An gane, ya kamu da tsananin santa, shi dai ya ga ya kusanta da ita, ya yi lalata da ita, ya zura mata ido yana kallo, ya rungume ta, ba matarsa ba, dama dama matarsa ce, kamar yadda duk za mu zo mu bayani. Wannan shi ake cewa ishiku, tsallake iyaka akan soyayya. Kuna gane karatun da kyau? Fa huwa maradun, malam ya ce wata cuta ce, yurdi sahibahu, da take hallaka mai ita, wanda ta kama shi, fil mahaliki, take afka shi cikin ainihin wato mahallaka. Wa yubu'iduhu, take nisatar da duk wanda ya kamu da wannan ciwo, an khairul masaliki, duk wata hanya ta alkhairi da za a shiga, wallahi har abada ba zai shige ta ba, ta nisatar da shi daga wannan hanyoyin na alkhairi. Wa yaj'aluhu, tana sanya shi fil gawaya, a cikin bata. An gane, wa yudilluhu, tana batar da shi, ba'da al-hidaya, bayan ya shirya. Wa huwa zillun, kaga shi ko mallan kaskanci ne fin nafsa, a cikin zuciya. Waranon, an gane, baki ne, an gane, Dauda ce, fil qalbin, a cikin ainihin wato kalbu, zuciya. Wa hawanun, kaskanci ne fi duniya, a duniya. Wa azabun fil akhirah, duk mai cutar ishiku azaba zai game da ita a duniya, azaba zai game da ita a lahira, ya kuma kaskanta ya wulaƙanta a duniya, duk inda ya shiga wulakantacce ne. Huwa da'ul ladhi tazubu ma'ahu al-arwahu, wani ciwo ne da rayuka suke narkewa, lalacewa mutum yake in ya kamu da shi. Wala yaqa'u ma'ahu al-irtiyahu, har abada ba zai huta ba, baya samun irtiyahu, hutu. In dai mutum ya kamu da ainihin cutar ishiku, to baya kamuwa, baya samun hutu. Bal huwa baharun ha'ijun, malam ya ce kogi ne da rugugi. Marrakibahu, irin kogi yana rugugi ba, ko yana ainihin ambaliya, yana murdowa, ka ce za ka haushi ko jirgi ne in sa ga ainihin kogi yana ambaliya, yana irin wannan rugugin, jirgi baya hawansa. Marrakibahu, duk wanda ya haushi, gharika, sai ya kifar da shi, don wannan ainihin ambaliyar da yake yi haka zai ɗaga jirgi ya watsar. To ciwon ishi malam, inda ka san wannan kogin mai rugugi haka yake. Man rakibahu, wanda duk ya haushe, garika, zai dilme, li'annahu la sahila lahu, dan bai da iyaka ne. Tekun Baharul Maliya ne, teku ne na Baharul Maliya. In mutum ya shiga tekun Baharul Maliya, gaɓarsa ake bi, amma duk inda mutum ya shiga tsayinsa, ina fata an gane, ya shiga cikin tsayinsa da faɗinsa, tsayinsa, har abada ba inda zai ga ƙarshensa, dan ƙarshensa ƙarshen duniya ne, da bangon duniya take, gefensa ake bi, sai ga akwai garuruwa da suke gefensa. Amma ka ce bari in nausa cikin sa, la sahila lahu, ina zaka kai ƙarshen da zaka dira? Mutuwa ake. Shine ciwon su, ciwon wannan ishiku din. To malam, fa mal ishiku, me ishiku to? Wa ma anwa'uhu, me nau'o'insa? Wa hal huwa ihtiyariyun, shin ihtiyari ne, a karan kanka zaka iya yin sa? Am ittirariyun, koko tilasta ka ake sai kai ishiku? Duk za mu ji bayani. Tasaulatun, malam ya ce waɗannan tambayoyi ne, kasiratun, masu yawa. Ahbabna al-ijabata alaiha, mun so za mu baka amsa, muna son mu baka amsa, alaiha, akanta, wa ala gairaha, da wani ma, da wasu tambayoyin ma da ban yi su a nan ba, min khilali hadha alkitabi, a cikin tsakiyar wannan littafi. Hilal, tsatsakin wannan littafin, tsakiyar wannan littafi, a cikin tsakiyar karatun nan namu da za mu yi akan magana kan ishiku, ya ce duk zan baka amsar wannan bayani. Wala yafutuni an ashkura kulla man sahama, ya ce ba zan manta ba, Zan yi godiya ga dukkan wanda ya ba da gudunmawa fi idadi hadhihi al-mada, wajen samar da wannan mada, wa ikhrajaha bi surati al-mardiyya, wajen fitar da ita cikin wannan sura wacce take a bar yadda. Nas'alullaha, wato ba shi kadai ba ne da yayi ta, ai an tattaimaka mar ma wajen har hada ta da shauransu. Yace nas'alullaha, muna roƙon Allah an yuwaffaqana, ya ba mu dacewa, lima fihi alkhairu was-salahu, ga abin da a cikin sa akwai alkhairi da kuma nagarta. Ya ba mu dacewa da aikata abin da a cikin sa akwai alkhairi da nagarta. Wa an yusaddida khadana, ya daidaita kurakuranmu, lidariqis sawabi, zuwa hanya ta daidai. Mu bar kuskure mu dawo kan daidai, shine ma'ana. Wala falahi, da samun rabauta. Innahu ala kulli shay'in qadirun, Allah mai iko ne akan komai. Tariful ishki, to daman ya ce ai mal ishqu ko wa ma anwa'uhu ko, an gane ko? To duk gashi yanzu zai fara ɗaukar ɗaya bayan ɗaya yana baka amsa. Al ishqu fil lugha, malam ya ce ma'anar ishqu a yaren larabci, tunda kalma ce ta larabci, al ainu washinu wal qafu, shi zai baka ishqu ai ko ka ce ashiqa, ko ka ce al ishqu suna kenan. Idan fi'ilin ne ka ce ashiqa, sai ka ce ya ashaqu ko. Hadhihi al mada, wannan mada, wannan kalma tadullu fi ma'anaha al-lughawi, tana nufi a ma'anarta na yaren larabci ala tajawuzi haddil mahabbati, tsallake iyaka wajen soyayya. Duk soyayyar da za ka yi ana son a yi ta matsakaiciya. Wanda ya tsallake iyaka wajen soyayya ita ake ce mata ishiku. Me irin wannan soyayyar ko abinci baya ci in bai ga abin da yake so ba, ko abinci baya ci, na gaya maka. A to Jamilu ba sai yana da ya shige ga wani yana cin abinci kuma yana kuka, kukan me yake? Wata yake so. Ya ce ƙarya yake. Ya ce da yana son ta wallahi ba zai ci abincin nan ba. Ce ƙarya yake, wallahi abinci ba sa iya ci. Kaga tine tajawuz haddil mahabbati, Allah ya tsare mu da shi. Qala Ibnu Manzurin, Ibnu Manzurin ma shine wanda ya lisanul arab, ya ce lisanul arab 015 ne. Duk kalmar da kake nema ta larabci tafi zuwa gare shi na Ibnu Manzurin. Shi ma yana ga cikin kamus muhimmi da muke ji da shi. Ga can ya ce a maqayisul lugha ya ɗauko ma wancan magana ta farko, yanzu magana ta biyu a lisanul arab ya ɗauko ma. Ga can ya ce sifili na 10 ko. Wannan karan tsayen da kaga an yi na farko shafi na 221, ka kiyaye dan gaba. Wannan karan tsayen da aka ba ga an ce ma kuma lamba na 10 ba, to a sifili na 10 ya ɗauko wannan maganar, sifili 15 ne. Ka ringa kiyayewa duk sanda ga an yi haka, an yi karan tsaye, to gashi ina fayyace ma abin da ake nufi. In ka tafi littafin sai ka tafi sifili na 10, sai ka tafi shafi na 251, za ga wannan maganar. Ya ce al'ishiku, abin da ake nufi da ishiku, fardul hubbi, kaji ba, tsallake iyaka wajen soyayya. Waƙila, waɗansu suka ce huwa ujubul muhibbi bil mahabubi, shine masoyi, an gane ko, ya ga masoyinsa ya burge shi, ba wanda ya damu da shi a duniya in ba wannan masoyin ba, shine ujubi, wato burgewar ainihin masoyinsa ya burge shi. Duk duniya ba wani wanda ya burge shi a duniya in ba shi ba, kuma duk muninsa ko kuke ganin munin shi baya gani. Wasu miya le ishiqu ishiqan, malai ce an ambaci ishiqu da kalmar ishiqu dan balarabe yakan ɗauko kalma ya ba wa wani abin in ya ga yana da alaƙa da shi. Ashe asalin kalmar an ɗauko ta ne luzubulil qalbi. Ana cewa ishiku ishiku saboda zuciya narkewa take, yankwanewa take, bushewa take, min shiddatil hawa, saboda tsananin so. Duk mutumin da ya shiga aka ce ya kamu da ishiku, to zuciyarsa inda ka san ɗan adam yana ainihin tsomarewa ko, an gane, yana bushewa, haka yake bushewa. Kamata zabulula ashaqa, kamar yadda wata ciyawa ce, an gane, ake ce mata ashaqa, haka take yankwanewa, haka take bushewa, idza qati'at, idan ka ciro ta. Wa hiya shajara, kaji ba, ya ce itace ya ce tahduru, zaka ganta tayi kore, sai ta tsomare, sai ta ainihin bushe, sun matasfarru, sai kuma ta koma ta zama yalwa, sai ta bushe kamar da al'ada kowane ganye ma haka yake. Kowane ganye yanzu ka je ka ɗauko shi yana ɗanye shar da shi, yana jikin ainihin itaciyarsa garau, kana ciro shi za ga ya fara mai Ya fara motsewa, da an jima ya fara motsewa, sai ya bushe, sai a iya marmashe shi. To daga nan aka ɗauko kalmar ishiku. Ashe kamar yadda na gama, Balarabe yakan kalli asalin wani abu sai ya ba wani abin ya ga akwai alaƙa. Balarabe sai ya ga duk mutumin da ya tsallake iyaka wajen soyayya, an gane, abin da yake samun ganye, koren ganye, haka yake samun zuciyarsa. To daga zuciya kuma haka yake samun jikinsa. Sai kaga jikinsa gaba ɗaya ya ɗashe, babu jini, ramewa yake, ya lalace. Duk mai irin wannan soyayya kaga ba ta da amfani. Allah ya tsare mu. Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce al-ma'rufu, abinda yake sananne, min isti'mali hadha al-lafazi, wajen amfani da wannan lafazi, fil lugha, a yaren Larabci, innama huwa fi mahabbati jinsin nikahi. Duk inda aka yi amfani da kalmar ainihin wato ishiku, to ana amfani da ita ne a wajen jinsin nikahi, wajen duk mutumin da ya ce inni ashe a an gane ashe ashiqi tuƙi, to yana nufin ina son in jaraba da ke, ina son lalata da ke. Sabanin hubbu, duk inda ka ji kalmar ishiku, jinsin nikahi ne, ana buƙatar mutum ya jima'i ne kawai. Duk a Larabci, duk Balaraban da muga ya amfani da ita, yana amfani da ita ne irin soyayya, soyayya da take bayuwa a yi jima'i. Dan Allah kun gane? Allah gara ganar da mu. Misalu, ga misali, misalu hubbul adami, misala irin misalin san da ɗan adam yake wa, an gane, mimman yastamta'u bihi, wanda yake jin gardi, yake jin daɗi da shi, min ra'atin, wata mace yake so. To irin wannan san da yake mata, sai ka ji an ce daman san da yake tsakanin namiji da mace so ne da yake bayuwa zai ji daɗi da ita, zai rinka kwantawa da ita ne yana jima'i. Aw sabiyin, ko kuma irin san da yake tsakanin yaro da yake lalata da shi, yake luwaɗi da shi kenan. Wai ya billahi. An gane da kyau ko? Fala yakadu yusta'malu hadha al-lafazi, kaji ba ba amfani, ba za ka taba ganin Balarabe ya amfani da wannan lafazin ba fi mahabbatil insani liwaladihi, wajen san mutum, mutum ya so ɗansa, wa qaribihi, da danginsa, wa waɗanihi, da garinsa, wa malihi, da dukiyarsa, wa dinihi, da addininsa, kai wa gairu zalika, da wani wannan. Ba amfani da kalmar ishiku. Ba za ka amfani da kalmar ishiku ba dangane da babanka ko da babanka. An gane ko? Ka ce a ashiku waladi, sai dai ka ce uhibbu waladi. Dan Allah kuna gane bambancin? Ba za ka ce a ashiku walidi ba, a ashiku laha baka taba ji ba. A ashiku na addini, sai dai ka ce uhibbu dini, uhibbu waɗani, uhibbu walidi. Dan Allah kuna ganewa? Amma ba Larabawa ba sa yi. In ko ka ji Balarabe ya ce a ashiku, to in ka bi alaƙar za ga mace za ka ji ya ce yana yi wannan, wacce daman za ta bayi zuwa ya mai yi jima'i da ita ne. Dan Allah ana ganewa? Wala fi mahabbati adamiyyin li ghairi suratihi, haka na ba za ka taba jin an yi amfani da wannan kalmar ba ta ishiku wajen soyayyar, an gane, dan adam li ghairi suratihi, ga surar da ba surarsa ba, ba a yi. Ina misali? Misal mahabbatil adami li ilmihi. Misali a nan wajen, ai ilimi sura ce ta dan adam, addini sura ce ta dan adam, kuna ganewa? Karamci sura ce ta dan adam, sadaukantaka sura ce ta dan adam. To ba za ka ji dan adam yayi amfani ba a nan wajen ma da kalmar ishiku dangane da wata surarsa. Shine me? Ina misali? Li ilmihi, addininsa, iliminsa, wa dinihi, addininsa, wa shaja'atihi, sadaukantakarsa, wa karamihi, karamcinsa, wa ihsanihi, kyautatawarsa, wa nahwu zalika, da makamancin wannan. An gane misalin da yake nufi a nan? Ba za ka ji ya ce a ashiqu li ilma ba, ko a ashiqu dini, ko a ashiqu karama fulanin. Sai dai ya ce uhibbu ilma, uhibbu dini, uhibbu shaja'ata fulanin. Kuna ganewa? Amma a Larabce ba ma taɓa jin ɗan adam a Balarabe ya yi amfani da kalmar ishiku dangane da wata sura ta ɗan adam. Ina surorin? Kamar ka ce kai aiko ina son ainihin wato shaja'atu fulanin, Aiko ina son, an gane, karama fulanin, karamcin wane, kyautatawar wane, sai dai ma amfani da kalmar uhibbu, amma ba zai ma amfani da kalmar a ashiku ba. Yanzu kuna gane karatun jama'a? Shine abin da yake nufi. Yace balil mashahuru, mashahuriyar magana da tafi fice tafi bayyana, min lafazil ishqi, dangane da lafazin ishqu, huwa mahabbatun nikahi, shine soyayyar jima'i, an nikahi kenan, wa muqaddimatihi, da abin da yake muqaddima ce ta ainihin wato nikahi, muqaddima ce ta jima'i. Ina muqaddimar jima'i? Kallo aiko, tabawa ko sumba, runguma, duk wannan muqaddima ne. An gane da kyau ko? Fala ashiqu, kaga ashiqi yuridul istimta'a, kaji ba, yana son jin daɗi, bin nazari, da kallo, ila la ma'shuqi, ga abin da yake tsananin so, wasu ma'i kalamihi, za ga yana tsananin jin son kawai zancensa. To a nan ishiku yake. Aw mubasharatihi, ko kuma rungumarsa, bil qubla, ta hanyar sumba, wal hissi, ko ta hanyar ainihin tabawa, wal mu'anaqati, ko ta hanyar runguma, awil wada'i, ko kuma ta hanyar jima'i. Anan kalmar ishiku take, a nan ishiku take bayyana. Duk inda ka ji ishiku, ina fata an gane ko, to ɗayan waɗannan abubuwan ne. Ko dai shi ashiƙin ya so ga abin da yake ishiku ɗin nasa, ya so ya yi jima'insa, ko ya so ya rinka rungumarsa, ko ya so ya rinka kallon sama kawai, ko ya so ya rinka jin zancensa, ga inda ainihin ya zurfafa tsananin ƙaunarsa da yake yi. To jama'a, wannan shi yake cewa ishiku. Amma in dai hubbu ne, to ba irin wannan wajen yake ba. Yanzu an gane irin waɗannan kalmomin da Allah ya ringa kiyaye da kyau. Shi ya ja wancan ɗan tamoran fa ya ringa cin mutuncin annabi fa. Jama'a, ana ganewa da kyau ko? Ka ɗauko kalma inda bata dace a ɗauko ta ba a bawa wani. Yanzu sai na Rasulullahi ya halatta ka jingina mar ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama yuhibbu fulana, ya halatta. Amma idan ka ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ashiqu fulanan, sai mu ce kayi kuskure. Ku ringa ganewa. Sai irin wannan kalmomin wajibi da ringa sanin su. Ina fata an gane. Yanzu kaga a addinance an ce annabi yuhibbu Aisha ko? An tambaye shi ma ayyun nasu ahabbu ilaika, kaji an ce ayyun nasu ashiqu ilaika. Ku ringa ganewa, saboda kalmar hubbu ya halatta yi ta ga kowa ma. Ayyun nasu ahabbu ilaika, da Allah ku ringa ganewa, wa ka fi ƙauna? Sai ce Aisha. Fin rijali fa, ya ce Abubakar. Kaga annabi yana son Aisha, yana son Sayyidina Abubakar, yana son Fadima, yana son Hassan da Usaini, duk wannan yana ƙarƙashin hubbu. Amma a nan bai halatta ka ɗauko kalmar ishqu ba kuma ka raba wa annabi, saboda shi kuma ishqu kaskanci ne, wulakanci ne. Ishqu ya tsallake iyaka, ka fahimce ni? Sai yasa ka ce haramun ne a raba wa Allah ishqu ko a raba wa annabin Allah ishqu. Ka ce Allah yana ishqun wani, annabin Allah yana ishqun wani, ka faɗi kalmar ishqu, ya ka ce a Allah yana son wani, wannan yayi a cikin Alƙur'ani. Ina fata an gane ko? Eh, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, gashi ko? Yuhibbuhum wa yuhibbunahu, yana son su suna son shi. Da Allah yana ganewa. Sai kai ƙoƙarin fassara kalmar hubbu da ishqu a nan wajen kayi kuskure. An gane, ishqu kawai ana alaka da shi ne ɓangaren jaraba. Yanzu an gane, ina ba an gane ɓangaren jaraba ta duk inda ka ce kana ishiku, to abun nan zai lalata da shi ne. Ya mace ce, in ma ɗa namiji ya ce yana wa ishiku, to luwaɗi yake da shi. Dan Allah ana ganewa da kyau ko inda kalmar ishiku take zuwa kenan. Sai yasa malam ya ce fi hazal kalami, a wannan zance fa'ida ta ne, akwai fa'ida guda biyu, bari mu ji. Annal alaka, fa'ida ta farko, alaƙar da take bainal abdu war rabbi, alaƙa da take tsakanin bawa da ubangijinsa, la yajuzu, bai halatta ba, an yi tulaka alaiha ishqun, a ce akwai ishqu tsakanin Allah da bawa abadan, har abada. Alaƙa da take tsakanin bawa, an gane, da ainihin Allah, alaƙa ce ta hubbu, amma ba alaƙa ce ta ishqu ba. Yanzu idan kai kuskure ka ce me, ka ce ainihin wato ai ina son Allah, amma sai kai amfani da kalmar ishuku, ka bata, ka bata malam. Shi ne ce kama a dalakal munharifuna, kamar yadda batattu mina sufiya, daga sufaye, wala mulahada, da kangararru.
An gane, suke furta kalmar ishku tsakaninsa da Allah. Ka Ibnu Arabiyyin, kamar Ibnu Arabi, idan mun ba ma guje ne. Suna sanar suka ɗauko irin wannan. Ga littafansu suna ɗaukar kalmar ishuku, wai su irin soyayya da take tsakaninsu da Allah ta ishuku ce. Wa Ibnu Saba'ina, da Ibnu Saba'ina, duk maguzawa ne. Na ambace su maguzawa ne saboda littafansu duk sun kawo maguzancin, duk su suka kawo irin wannan addini ne a ce Allah yana ko ina. Na fata an gane, ko kuma 'yan haƙiƙa, an gane, a ce kai Allah ne, wani Allah ne, wani Allah ne, wani Allah, wanda yanzu a garin nan da ana yin wannan ake, ana yin wannan kafircin. An gane, to su Ibnu Arabiyyin ne. Ibnu Arabiyyin ake cewa, ba a ce Ibnu al-Arabi. Idan ka sa al, to wannan bawan Allah ne. Al-Maliki, an gane, al-faqihi, al-muhaddis, malamin hadisi ne, malamin fiqh ne, shine Ibnu al-Arabi, sai ka sa ma al. Amma shi wannan, an gane, biduna Allah na kira ne, Ibnu Arabiyyin, wannan batacce ne. To shi a littattafansa sun yi amfani da shi da irin su Ibnu al-Faridi, an gane, diwani guda yi akan waƙoƙi tsakaninsa da Allah, sai kwana 40 baya sallah. Ko ya shiga me, ya shiga shauƙi tsakaninsa da Allah. Duk wannan kaga kafirci ne, ba addini ba ne. To a cikin littafansu suna ambatan kalmar ishku tsakaninsu da Allah, to ba a yi, ka kiyaye da kyau. Wa qalu, ga abin da suka ce, an gane, wa gairuhuma, malam ba su kare ba ne, ai na ce maka masu Ibn al-Faridi da shauransu. An gane, zalika ala Allah azza wa jalla, an gane, ga Allah madaukakin sarki. Sun ambaci kalmar ishqu ga Allah madaukakin sarki. Faqalu, sai suka ce, innal ishqa wala ashiqa wala ma'shuqa shay'un wahidun. Sun ambaci Allah da ashiqu, sun ambaci Allah da ma'shuqi, su ne ashiqun, Allah ma'shuqi da kuma ishqu din, sun ce shay'un wahidun, duk abu ɗaya ne. Kai da kake son Allah, a nan maimakon su ce ma ainihin almuhibbu wal mahbubu, an gane, sai suka yi amfani da kalmar al-ishq wal ashiq wal ma'shuqi. A littafan su da haka zaka suna amfani da shi, an gane. Kuma suka ce wahidin duk ɗaya ne. Wa qalu, suka ce bi anna Allah qad ittahada fi khalqihi, Allah ya narke, ya ainihin zama abu ɗaya da shi da halittarsa. Shi ake cewa al-ittihad wal hululu, kiristanci ne, amma suka ɗauko suka kushe addinin Allah. Dan kiristoci ne suka ce Allah madaukakin sarki ya narke ya shiga jikin Annabi Isa, yanzu Annabi Isa Allah ne a wajen kiristoci. Su suka fara zuwa da wannan aƙidar. Su ma waɗannan mutanen irin su Ibnu Arabiyyin, Ibnu ainihin Saba'ina, Ibnu al-Faridi, irin su al-Hallaju, Hallajul Mansur, da aƙidar su waɗannan su ne suka ce ittahada fi halqihi fasara haula'i shay'an wahidan. Allah madaukakin sarki ya narke ya shiga cikin halittarsa, sai ya zamo da Allah da halittarsa yanzu abu ɗaya ne. Ta'ala Allahu kuwa, Allah ya buwaya, ya ɗaukaka, an ƙaulihim, daga wannan mugunyar mummunar kalma da suke faɗa wa Allah, suke raɓa wa Allah, uluwan kabiran, ɗaukaka mai girma. Allah yana saman al'arshi, bai taɓa ma sakkowa ba. Ya sakko wai irin sakkowa ta me, ta ya narke ya shuɗanya cikin halittarsa, yana can, yana can, ya narke. Ai dalilin da yasa kenan suka ce yana ko ina, don in kai da yana ko ina shine waccan aƙidar za ta taso. Ina fatan an gane, ta cewa Allah ya narke ya shiga jikin kowa. Su ne yanzu suna nan a garin nan da yawan gaske malam, muna nan da su, an gane, su ne 'yan kowa Allah, ko a ce musu 'yan faila, don wani sa'in suna rabuwa zuwa faila, 'yan faila duk su ne. Ina fatan an gane, in ka zauna da su kowa Allah ne. Wannan aƙida ba wanda ya zo da ta, Ibnu Arabi ne ya fara zuwa ta a duniya. Su Ibnu Saba'ina suka yada ta, Ibnu al-Farid ya yada ta, irin su Hallaju su suka yada ta. Yayi littattafai da dama, wai har sharhin littafin ake yi, kuma ana samun sa a kasuwa. Yanzu akan gaje kasuwar Kurmi akwai shi, ba zan faɗi sunan littafin ba, amma har sharhi ake musu. Me za a sharhanta a ciki? A yi musu tawili, wai a gyara maganganun, ba su da buƙatar gyara. Magana ce kuru-kuru ta fito, kowa ya san tarihin su, an gane ko? Eh, a zamanin su ma sarakunan zamanin yanyan kasu suka rinka yi, saboda sun zo da bata. Dan Allah ana ganewa, Ibn Arabi yanka shi aka je aka jefar da shi a juji, a juji aka je aka jefar da shi. Sai bayan shekaru, an gane ko, wani bataccen da ya zo ya yi tunanin inda yake tunanin inda aka je aka ce an jefa shi a jujin, ya je ya share jujin, ya zabga sumiya, ya zabga ainihin ƙasa a wajen, ya yi tudu ƙato, ya ce ga kabarin Ibn Arabi, har yanzu ana zuwa ana bauta a wajen. Bayan shekaru ya zo ya baje jujin, Gaji bata. Ya ɗuma ƙasa kamar yadda ake ɗuma ƙasa a kabarurruka. Yanzu ka je nan safan shekara sai ka ga kabari tifa guda, wai sai an fi ganin girman kabarin ga jahili, saboda tifa guda da aka zuba mara, sai jahili ya rinka kambamawa a ransa kamar mai girma ne a ciki. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Fada ku kiyaye. Allah madaukin sarki bai shigo cikin halittarsa ba. Duk wanda ya yarda da wannan aqidar kafiri ne, ba zai shiga aljanna ba har abada wallahi, sai in ya tuba. Inda kaga Fir'auna ba zai shiga aljanna ba, shi ma ba zai shiga ba. Fada ka kiyaye. Allah yana saman al'arshin sa, bai taba shigowa cikin halittarsa ba. Ina fata an gane. Wannan ita ce aqidar da Alqur'ani ya zo da ita, hadisan Annabi suka zo da ita, sahabbai suka tabbata akai, tabi'ina suka tabbata akai. Ita ce aqidar da Imam Malik yake kai. Malam ya ce kaga a nan mun fa'idantu daga wannan bayani namu, ashe ba a alaka a ce da ishiku da ashiku da mashuki wai Allah suke nufi. Ina fata an gane. Kuma sun ce shay'un wahidin, duk sun zama ɗaya. Shine a wajen sa yanzu na ga ma kai za ka kalle ka Allah ne kai, sai yasa za ga ba sa sallah. In ga suna yi kawai dan ka kuringa ce musu arna ne, amma billahi zai ba su damu da ita ba, ba sa yi ita. A kai da kai kanka Allah ne kuma ka yi sallah? Na ga ma da azumi wata na tafi dan bata da dadewa fa, dan za shekara 10 ko 2 ma wannan aqidar take, ta wajen shekara 30 albishirin ka take wannan aqidar. Domin muna gama mai tatsi ne muka je muka yi ta, yau shekara 40 da yin mai tatsi ne. Muna yara a nan garin, an gane ko? Aka ja mu malam muka je wayan nuna ma tare da ya ƙasar nan, an gane, aka nuna mana ba wai yanzu ba, yanzu da ta bayyana dalili duk wanda ya yi ta ba a yadda ya zo ya furta ba. Baka ji ba kwanaki ma da rigimar ta taso, sai da suka ce duk wanda ya furta ya faɗe ta aka ji ba shi ba su, sun musakar sun sallama shi. Ai sharaɗi in ka je ka koya za a ce ko ubanka kakka gayawa, sai wanda ya je aƙidar ya karɓo aƙidar irin taka, to shine za ku zauna ku rinka tattaunawa a juna. Amma ba a yadda ku rinka tattaunawa da jama'a ba, saboda ba za su gane ka ba. Ka gane kai kake da ilimin da ba su da shi. Ina fatan ka gane ko? To ya za ka gane kuwa? Ya za in gane ka? An gane, na baka labari, na sha baku labari, sai da na kwana, sai da na zuwa uku ban ci jarrabawar ba. Saboda za a daga wannan ne a ce meye wannan, sai ka ce waya, sai a matsar da ita, sai a ce yanzu fa babu, sai ka ce babu, sai a ce babun babu. To kaga nan dole rikici. Babun babu, sai ka ce eh babun babu, sai ka ce to kaga yanzu babu Allah, sai ka ce eh babu Allah. Ya za ka yadda da wannan? Sannan muna ƙananan yara fa mun karanta Hayatul Islam, ko da za a ce ma huwa Allahu, waye Allah? Mun karanta Hayatul Islam, shi kadai ya ishe ka tauhidi, duk da na sharawa ne ko ba ka ba ne ko? Shi ya hana ni cin wannan jarraba, na ran zai da Allah. Hayatul Islam ne makaranta a sannan ba mu da karatu ko kaɗan. Sai ne dam shikenan ka yi zikirin da aka baka ba kai ba, ni kuma na san ban ba. Kaga he doki zuciyata. Na fata an gane. Sai na dawo na ce to bari in yi zikirin. Ne zikirin ko zan ga wani abu, ko a mafarki ko a ido biyu, amma ban gani ba. Na ƙara komawa, aka ƙara dai biyo wannan hanyar, na kasa ci. Aka ƙara zuwa na uku, na kasa ci. Sai nake tambaya abokina wanda shi a ranar da ya ce ai ga yanda ake yi. Na ce kamar ya? Ya ce ai sai ka ce babu, zai ce ma babu Allah, ya ce ai babu Allah. Ya na ce to gobe zan ci. Sai na dake, da na je ya ce kaga wannan me kenan, waya, wayan nan babu, aka ɓoye ta. Sai na ce babu, yanzu kaga babun babu. Na ce eh babu. Ce yanzu kai wuridin nan. Yanzu kai wuridin nan. Na rantsa da girman Allah haka kai. Wallahi al'azimu babu sharri haka kai. Shekara 40 yau, dan ana gama mai tatsi ne bai fi da wata 2 ko wata 3 muka je muka yi wannan abu. Sai ya ce yanzu kaga babu Allah kenan. Har zan ce a'a, zuciyar ta yi dam. Sai na ce eh. Ya ce to kaga har mai tatsi ne da aka ce Allah ne. Billahi lazi a daidai wannan lokacin. Ka yarda mai tatsi ne Allah ne, ka yarda wani Allah ne, ka yarda wani Allah ne. Aka yi ta jiruwa. Sai ka amince shi kenan, kana sakkowa ƙasa sai a ce a rubuta ma certificate ɗin ka shari'a, yanzu kai wasuli. Wallahi takaddan nan a cikin littattafai na irin haka taɓata, wallahi da yana ɗauko muku ita a irin haka na sa ta a littafi na, aka sace littafin don an mun sata littattafai da yawa.
Malam ya ce ijaza kenan.
Ijaza. Sannan wai ka wai yanzu duk tauhidin nan kama la ilaha illallah na ga ce ba haka ba ne. Yanzu tauhidi na gaske Allah yana, Allah ya sauko ya zama Annabi Muhammadu. Bayan ya Annabi Muhammadu ya tafi he narke sai ya zama ainihin Shehu Tijjani, sai ya narke sai ya zama Shehu Inyasi, sai ya narke sai ya zama ainihin Sarki Sunusi. A lokacin aka lakanta mana ziyararsa, an gane, a Wudil kullum duk juma'a mun je mun yi. Billahi lazi ban yi musu sharri ba. Kaji na rantse ma shekara 40 ka kai.
Ina zuwa nazarci wajen babana, na gaya mar batijjani ne gangariya, ya ce bata ne. Da sai ka gaya mun ɗariƙa kake so ka karɓa, sai in gaya ma inda zamu je ka karɓa. Sai ya gaya mun asalin wanda ya kawo wannan aƙidar garin nan. An gane ko yadda aka yi, an gane ta shigo cikin Tijjaniyar ma, dan asalin babu ita. Na fata an gane. Ya gaya mun ya ce bata ne kaza kaza diyawa wayan mun da kai. Na tafi na wayar da kan abokai na duk suka shirya sababi na. A unguwar aka daina yin ta a wannan lokacin. Ina fata an gane. He daga baya muka ji kuma tana ta fantsama, tana ta fantsama. Baka ji ba har a garin an yi inda su ne waɗannan masu aƙida suke cin mutuncin annabi. Su ne a to me wannan aƙida yana cin mutuncin Allah ya fara. Allah ya fara cin mutunci. To waye kuma bai ci mutunci ba? Mai wannan aƙidar ce ma zai tattaka Qur'ani dan shi ya saukar da shi. Haka suke faɗe. Mai wannan aƙidar zai iya gaya wa annabi kowace irin bakar magana. Wai yanzu billahi. An gane gashi nan ko duk Najeriya ba inda ake yin ta sai a Kano. An gane wallahi mu shiga hayyacin mu. Billahi alazimu da barazana da razani a irin wannan rayuwa da muke ciki. An gane to sai isa mu haƙƙin mu mu faɗa. Kuma gashi muna faɗi. Mu ƙarasa karatun. Allah ya datar da mu. Alfa'idatu thaniya, fa'ida ta biyu, la yuqalu, kaji ba a cewa fulanun ashiqa aliman, ba a faɗi. Shine magana duk da muka koya daga wancan karatu ko? Sai dai ka ce fulanun ahabba aliman, amma ba a cewa wane ashiqa aliman. Kai in ka faɗe ta to za mu tsaya mu gyara ma in baka san ma'anar larabci ba. In kuma ka ce a'a na san larabci, amma ni abin da nake nufi daman ni na ga akwai soyayya tsakaninsu ne ta yana ɗan shashafa shi ko kuwa yana ɗan luwaɗantarsa, to a nan sai mu ce eh ta yi daidai, shine a shiga ɗin a nan, amma kuskure ne. Ana ganewa? Ku ringa ganewa akwai a larabci lafazi inda ya cancanta a sashi. Na fata ana ganewa daga sai yasa da aka yi mana alfuruqul lughawiyya na Ibn Askari. Na fata an gane ko? Furuqul lughawiyya a cikin littafin zai gaya ma lafazi kaza ga inda ya cancanta a sashi a matsayin ka na mai yin larabci. In ka sa lafazi kaza a waje kaza ba kai daidai ba, har a shari'ar Allah kama ka zai. Shine yanzu a shari'ance ba za ka ce fulanun ashiqa aliman ba, ko ka ce fulanun ashiqa laha, wani yana son Allah, saboda an ce mujawaza haddil mahabba ne, ko ba haka ba ne ko? Ba za ka faɗa ba. Wala ashiqitu fi fulanin ilmuhu, ba za ka faɗa haka ba. Ba za ka ce kai ai ko wallahi ina tsananin ishiqun ilimin wani. Ka gane? Kai ai wallahi ina ishiqun ilimin wani, ba a yi, zarmewa ne wannan, bai halatta ba. Wa hulqahu wa dinahu, ba za ka ce kai ashiqitu fi fulanin ilmahu wa hulqahu wa dinahu ba. Fa hadhihi ibaratun ghairu musta'mala, duk wannan larabci ne, ibara ce wacce ba a amfani da ita, ba a yi. Sai dai ka ce uhibbu ilmahu wa hulqahu wa dinahu, sai dai ka faɗi wannan kalmar. Dan Allah kuna ganewa da kyau ko? Domin me? Li'anna al-ishqa, domin ita kalmar ishqu murtabidun bi shahawa, kun ji ko? Tana da alaka ne da shahawa. Wala alaqati shahawaniya, da duk wata alaka ta sha'awa. Idan mutum ya ce kai ina ishqun wance, in matarsa ce sai mu ce yayi daidai, amma in ba matarsa bace ma haramun. Sai dai ka ce a uhibbu, tunda baka aure ta ba ai. Muna jin ka ce kai aiwa ne, kamar yanzu ne ma ko a hausance, kai a gaskiya ina tsananin jarabar son wance, domin san dan iska ne kai, ko a yanzu ma a shari'a. Sai dai ka ce kawai ina son ta din. An kaji an ka ce kana son ta, eh yayi, domin daga so ne shine mataki na farko, kamar kadarko ne da za ta bayi zuwa ka je ka aure ta. Na fata an gane ko? Amma an ka faɗi wancan mugunyar kalmar, kai ai ina tsananin son wance, jaraba ce. Ina fata an gane. To kaga akwai so tsakanin mace da mace. An gane? Amma an ka ce ina son wane, to nan ma yayi, akwai so tsakaninku na dan Allah, saboda wata ila yana da addini, yana da kaza. Amma an ka ce ashiqitu fulanan, an gane? A to nan bai halatta ba, hatta ita din mace bai halatta ba. Amma in matarka ce suka ce ba matsala, amma ita ma bai halatta ka tsallake iyakar, dan in ka kai matsayin ishiku da kake wa matarka, to shi ma zaka saba wa Allah. Yasa suka ce hatta matar taka ma ba za ka ringa cewa in ne mata ishiku ba, haramun ne. Domin li'anna al-ishqa murtabitun bi shahawati wal alaqati shahawaniyya, duk inda ka ji an faɗi kalmar ishqu to yana da alaka da sha'awa ne.
Ita kuma sha'awa kaga mun faɗe ta, ita ma mummuna ce. An gane da kyau ko? Muharrama ce, sai dai wacce take in ta halalin ce, alaka ce ta sha'awa. Duk inda kaje an ce ishiku, zai zama ko dai luwaɗi, wa iyazu billahi ma. In kaje ya ce ai in namiji ne ya ce ina ishikun wane, to za ta bayi zuwa alaka ce sha'awaniya, ba so ne irin wanda yanzu zaka ce kai ina ƙaunar wani ba, ina son wane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Ina gana nan za mu yi tsayawa.
A nan masu waƙa maimakon zaɓin su suke amfani da irin wannan kalmomin kamata ba.
To kaga duk ba kyau, duk bai kamata ba, gaskiya ne.
Saboda za ka ga ba sa tantance kalaman da za su yi wata magana ka ji ta an fantsama ta a gari.
Kalaman da za su yi. Eh. Ka ji ba, kaga wanda kuma bai kamata ba, ba haka ya kamata a yi ta ba. To Allah ya tsare, ina jin ka.
A dama maganar yan ushaku ɗin nan da suke kiran kansu, na ji kuskure ne ma kenan. Kiran kansu ɗin nan da wani ushaku.
Ushaku ba? Ushaku. Eh, da ce ahababu. Kaga ahababu rasulillah, amma ba ushaqun nabiyyi ba. An gane ahababu, ai duk rashin sanin wannan abin ne. Duk abin da ya shafi ishuku ba a raba shi zuwa Allah ko annabin Allah. An gane? Kuma ko kai yanzu alaka ka da dan adam, an gane, shi kace zaka so ko wasu ɗabi'o'insa ko wasu surorinsa, ba za ka yi amfani da kalmar ishuku ba, sai dai ka yi amfani da kalmar hubbu. Ko kalmar hawa ma ba amfani da ita. Da ishuku da hawa duk ba amfani, saboda shi mujawazatu haddil hubbu ne, kamar yadda muka faɗa. To na so a ce mun ɗan karanta wannan addu'ar da za mu yau, kuma na ga lokaci yayi, kuma addu'ar tana da ɗan tsayi, dole sai dai mu haƙura, kuma tana da abubuwa da yawan gaske da ya kamata mu ji a ciki, mu fahimta a ciki. Kuma gashi ina ganin lokaci ya cin mana, lalle ina ganin sai dai mu yi haƙuri, da na ga sauran minti 7 ma, da wani sa'in da rabi ma muke tsayawa, lalle sai dai mu tsaya a nan. Idan Allah ya kaddara mana mun dawo, a yi mun uzuri da Allah dan yi mun wani uzuri, saboda wani uzuri na dan ba da hutu, sai Litinin ta sama za mu dawo, wato sati guda kenan ko ma'ana ko gobe Juma'a ba zan je karatu ba na safiya da muke yi, haka na dare da muke yi, yau ma na yamma ba za ni ba. Dan Allah ana ganewa? Eh, yawa na kwakwa da Allah, eh, Allah da ma ai kenan, ai shine ma'ana tun daga yau din, an gane, sai Litinin ta sama, an gane, banda kaga Litinin mai zuwa, Litinin ta sama da za mu koma karatu ma na boko, an gane, karatu na duk garin kaza an ce ai an ƙara da Litinin mai zuwa ne, to wannan Litinin insha Allah za mu dawo. To 13 kenan ko? To da Allah idan yi min wannan uzurin, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta lafiyar mu, Allah ka jibinci lamarin Allah cikin saboda haka da Allah wanda ma bai ji ba dan gaya mar yau din dai ba za a ganni ba, haka gobe duk dai sai Litinin ta sama. An kiyaye da kyau ko? Allah madaukin sarki ya gafarta mana, Allah ka jibinci lamarin mu, Allah ka yafe mana. Rabbi a'inna wala tu'in alaina, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wahdina wa yassir al-huda ilaina, wansurna ala man bagha alaina, wansurna ala man bagha alaina, wansurna ala man bagha alaina. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ya Rahman ad-dunya wal akhirati wa rahimahuma, tu'tihuma man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u. Irhamna rahmatan تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.